Matsalolin rashin tsaro dai a Najeriya, musamman a yankin Arewa, suna son wuce sanin kowa, domin an yi ta ɗaukar matakan magance su, amma an kasa samu bakin zaren shawo kan matsalar. 'Yan banga waɗanda suna cikin waɗanda ake amfani da su wajen samar da tsaro suna ba da gagarumar gudunmawa ga lamarin tsaro, kamar yadda wani ɗan banga a Sokoto ya damƙe wasu da ake tuhuma cewa 'yan fashin daji ne. Abubakar Muhammad AH shine sakataren ƙungiyar banga a jihar ta Sokoto, ya faɗi yadda lamarin ya faru.
Wanda yake wani Malam Hassan Isa Kyaɗawa, ɗaya daga cikin membobinmu na Vigilante Group, ya kama wasu ɗan bandit ɗauke da kuɗi naira 6,050,000. Ta suna ƙoƙarin ƙetara da su zuwa ƙasar Nijar. Kuma suka yi ta yunƙurin su bashi kuɗi ko nawa za su bashi don ya sake su, ya ce wala da buƙata. Don hakan ga ya sako ƙerar su ya hannanta su ga hukumar tsaro ta 'yan sanda domin a ci gaba da bincike.
Akan irin waɗannan gudunmuwar da 'yan banga ke bayarwa ne ya sa rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ɗauki ɗawainiyar horar da 'yan banga dubarun aikin samar da tsaro, inda bayan sun kammala karɓar horon, kwamandan makarantar horar da 'yan sanda da ke Sokoto, ACP Muhammad Kabir, ya gargaɗe su da cewa.
La'akari da duk abubuwan da aka yi musu training da shi, su tabbata sun yi amfani da duka wannan dokoki da muka samu su na training. Dan abubuwan da muka koyar da su ko muka ƙara tunatar da su za su yi musu amfani wurare da dama cikin ayyukansu.
Yanzu da yake an haramta ayyukan 'yan sa kai a wasu jihohi, akwai yiwuwar cewa nauyi zai ƙara yawa akan 'yan banga, amma duk da haka sun nuna shirinsu na yin aiki tukuru.
Mutum kowanne iri ne, ba wanda zai ƙaura sai yan ajalin shi ya zo. Ko ga mutum ga 'yan adawa ga kaga su, to ba gudu ba ja da baya. Mun tsaya tsakanin da Allah, za mu yi aiki iya gwargwadon mu.
Ni na Zayyanu Aliyu daga Dange. Gaskiya bakin gwargwado an ba mu training kamar yadda ya kamata. Kuma mun tsaya bakin gwargwado, insha Allah za mu jajirce, mun riƙa aiki bakin rai sosai insha Allah.
Sai dai akwai wata fargaba da ƙungiyar ta banga ke fuskanta, musamman a haujin 'yan siyasa, tamkar yadda sakataren ƙungiyar a jihar Sokoto ya bayyana.
Misali, yanzu mai girma gwamna ya alƙawarin zai zan ka ba da alawusu ga mutum 100 yan bijilanci ko wace lokacin gamin. To kaga ga wannan wurin wani ganin da cewa a yana da yaro ko yana da wanda ya kaso ya motsa a sa a cikin wannan lissafi wanda yake bai taɓa masan da abin da a tsaro ba. To kaga in an ba kauce wani abu, mu muna iya samun la'u ga wasu mutane da yake ba yan bijilanci na ba.
Fatan jama'a dai ba zai wuce ganin an kawo ƙarshen waɗannan matsalolin na rashin tsaro ba, da yake an yi ta fitowa da matakai, amma dai abin ya gagara. Abin jira a gani dai tasirin da horar da 'yan bangar zai yi, domin a watannin baya ma an horar da 'yan sandan al'umma, sai dai kawo zuwa yanzu jama'a ba su shaidi tasirin da suka yi ba, musamman wajen samar da tsaro ga yankunan su. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.